Mun sha kama wani ya zo wuce irin daidai duhun magariba haka ko wani abu, kaga mutum ya zo da abin yanka ya sa hannu, baya tsoron a kawo wuta ko a kunna janareto ko a turo wani abu, ya yanki wata waya wadda duka bata kai mita 1 ko rabin mita ba. So abin akwai ciwo. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Engineer Siraji Yazid Abubakar. Ni ne Managing Director, Katsina State Roads Maintenance Agency. Alhamdulillahi, Allah ya kaddara mu zo wannan hukuma mai albarka a cikin watan Oktoba shekara ta 2019, inda mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya ba mu wannan dama ta mu zo mu riƙe wannan hukuma. A cikin ikon Allah, ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mu yi ko kuma shi kan shi yake burin ya ga yayi shine duka ƙananan hukumomi guda 34 ya ga an yi wani abu wanda ya shafi harkar titi, aƙalla a kilomita 2 da kuma magudanan ruwa a cikin kowace hedikwata ta ƙaramar hukuma. Cikin ikon Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, cikin farkon shekarar 2020 muka fara, inda a wannan shekarar ta 2020 muka samu nasarar yin local government guda shida, wanda ta haɗa da ƙaramar hukumar Batsari, Mai'adua, Ƙafur, Ɗandume, Kusada da kuma Kaita. Inda shekarar da ta wuce muka ci gaba da ƙaramar hukumar Ɗanja, Faskari, Rimi, Ɓaure, Bindawa. Wannan yana cikin wani program da muke ce ma shi Township Roads. Banda wannan, akwai sauran ƙananan hukumomi wanda suka samu nasarar samun ayyuka, wanda cikin ƙananan hukumomin nan akwai ƙaramar hukumar Zango, akwai ita ƙaramar hukumar Katsina. Kusan ko in ce a taƙaice dai duka waɗannan ƙananan hukumomi 34 da muke da su, su za ga cewa Kasaroma ta yi wani abu ɗaya ko biyu wanda ba za a rasa ba, sai dai girma Ingawa haka mun je mun yi da sauran ƙananan hukumomi. Kuma insha Allahu, kamar yadda shi mai girma gwamna yake ƙara ba mu goyon baya da kuma pushing ɗinmu akan cikin kafin Allah ya kai mu ƙarshen wannan tenuwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi a kowace ƙaramar hukuma, especially shi wannan titi da muke yi na kilomita 2 a kowace ƙaramar hukuma, a hedkwatan ƙaramar hukuma, insha Allah. To alhamdulillahi, kamar yadda na fara faɗa, babban nasarar da wannan hukuma ta samu shine samun nasarar yin waɗannan tituna a aƙalla mafi ƙaranci shine kilomita 2 tare da magudanan ruwa ban hagu da dama a wannan local government da na gaya maki wajen guda 14. Alhamdulillahi, banda wannan akwai nasarori da dama da muka samu. Waɗannan nasarorin sun haɗa da a lokacin da muka zo za ki ga akwai fitilu na kan titi waɗanda suke ba da haske da daddare. A mafi yawancin akasarinsu wasu su na sola ne, shekara 10 da ta wuce ba sa aiki. Amma cikin ikon Allah muka mai da su conventional, muka sa musu janareto da kuma transformer. Ɗaya daga ciki shine wannan wanda ya taso daga masallacin Juma'a na gidan sarki zuwa wannan roundabout na GRA. Akwai kuma wannan State Road, wannan na Balakoki. Sannan akwai inda da akwai janaretocin ko kuma akwai transformomin amma ba sa aiki. Amma cikin ikon Allah muka gyara su, Kuma za ki ga yanzu in kika biyo da daddare, kusan mafi yawancin manyan hanyoyinmu waɗanda akwai waɗannan fitilun duka za ki ga suna ci. Wata nasara babba da muka samu a wannan hukuma tamu mai albarka ita ce kusan abubuwan da muke da su na aiki wanda ya shafi motocinmu na ginin titi, na aikin titi da sauran kuma wasu motoci na gyaran wutar lantarki da sauransu, dukkansu alhamdulillah yanzu mun tada su kuma suna aiki. Muna da wurin sarrafa kwalta wanda shi ma lokacin da na zo baya aiki. Akwai wurin sarrafa dutse wanda cikin ikon Allah dukkansu yanzu sun tashi kuma muna amfani da su yadda ya kamata. Wannan su ne a taƙaice nasarorin da wannan hukuma take kai, wanda ta ce kuma insha Allahu za ta ci gaba da yin abin da ya kamata. To, alhamdulillahi, ni dai a gwamnatance ba abin da zan ce sai godiya, saboda idan kika kula da nasarorin da na gaya miki na samu, ba ka da yadda za a yi ka samu wannan nasarar ba tare da goyon bayan, na farko haɗin kai da goyon bayan shi mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari ba, da sauran wanda suke taimaka mashi wurin aiki, da kuma sauran ma'aikata namu wanda suke nan a Kasaroma. Alhamdulillahi, wannan nasara mun same ta ne akan wannan haɗin kai. So a ɓangaren gwamnati, alhamdulillahi, ba mu da ƙorafi, sai dai fatan yadda aka fara Allah ya sa mu kai ƙarshen inda za mu kai lafiya da kuma wannan haɗin kai. Matsaloli kuma kamar da kika sani, dama babban matsala dai yanzu a rayuwa shine kuɗi. Abin da muke tunanin samu ba shi muke samu ba saboda yanayi, ana hannu baka hannu akushi, saboda da akwai wanda mun san cewa da akwai ɗin ita gwamnatin da ta ba mu fiye da abin da muke samu. So wannan kuma wani ne da abu ne da ya shafi duniya duka yanzu, ko ina zaki ga akwai constraint na kuɗi, ba inda ake samun abin da ya kamata. Shi ne na farko, wannan su ne matsaloli. Na ganin ɓangaren ma'aikata dai alhamdulillah ba mu da wata matsala sai ɗan abubuwan da ba a rasa ba insha Allah. Ai kamar da na faɗa baya, insha Allahu kamar da kika sani mun faro, so yanzu a wannan shekarar muna son mu matsa ƙaimi, mu linka abubuwan da muka wo baya ya lullunku saboda yanayin ƙarancin lokaci. Insha Allahu na san gwamnati daga nan zuwa shekara ɗaya da wani abu za ta kai ƙarshe. Insha Allahu kamar da shi mai girma gwamna yake so, kafin ƙarshen wannan tenuwa tashi mu jajirce mu ga cewa kusan kowace local government ta amfana da wani abu wanda na a zo a gani kamar yadda waɗannan da na lissafa suka samu, kuma insha Allahu za a kamanta da izinin Allah. To, ɗan yaro, wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci, kuma kamar yadda na sha yin magana, babu in akwai matsala kamar yadda ‘'yar uwa ta tambaya, in akwai wani ƙalubale ko matsaloli da muke fuskanta, shine abin da yake ɗan ƙona rai ko kuma ka ga ɗan adam ana yi wanda bai dace ba, shine magana wannan ɓannata kayan gwamnati. Kamar yadda ka sani, a duk titin da yake mallakar jihar Katsina namu ne, duk wannan fitilu da ake sawa namu ne. A cikin ikon Allah kuma akwai sauran wasu abubuwa wanda mutane suke nema wurin mu yi musu. So za ka ga mutum da gangan ya zo, especially ɓangaren wuta. Za ga mutum ya sa hannu wutar da ya san cewa idan ya yanki waya, wutar duka ta wannan titin za ta ɗauke. Amma mun sha kama wani ya zo wuce irin daidai duhun magariba haka ko wani abu, kaga mutum ya zo da abin yanka ya sa hannu, ba tsoron a kawo wuta ko a kunna janareto ko a turo wani abu, ya yanki wata waya wadda duka bata kai mita 1 ko rabin mita ba. So abin akwai ciwo. Ko kaga mutum titi yana son ya sa ruwa ko ya biya buƙatan shi, sai ga mutum ya zo ya sare titi yadda ya ga dama kuma ya bar shi, wanda a hukumance inda mu ya zo gaya ma ya nemi permission, za mu je mu yanka kuma za mu sa mai sealing.
Akwai inda ma akwai mashin wanda ba sai an yanka titin ba, za a yi transferring a mai passing pipe ɗin shi da dai sauransu. Wani abu matuƙa yana ba daɗi kuma yana ci mana tuwo a ƙwarya. Kuma muna kira a wannan junction ɗin ga al'umma su ɗauka cewa shi kayan gwamnati ba na mutum ɗaya ba ne, kayan gwamnati na kowa ne. So ya kamata mutane su hankalta. Kuma idan an yi abu zai maka shekara 50 ko 20 na amfani, daga inda ka ɓata shi an koma gidan jiya, sai dai a dawo a yi, ba za a ta yi maka wani sabo ba. So wannan wani shafi ne wanda ya kamata a ɗauka kuma a yi magana, a samo ƙwararri wanda kuma suka iya magana kan irin wannan abubuwan, su yi magana su jawo hankalin mutane akan cewa a guji ɓannata kayan gwamnati. Kayan gwamnati kamar naka ne, yadda za ka sai abu ka je gida ka yi amfani, abin da gwamnati ta ba da shi ma na amfanin kowa da kowa ne. Yadda ka kula da wannan naka, dole ne ka kula da na gwamnati. So alhamdulillah, na yi godiya da ka bani wannan dama in yi kira ga mutane cewa su kiyaye wannan, ba ɗabi'a ba ce ta gari kuma a guje ta. Alhamdulillah, sanya kuka ga mafi yawancin ma'aikatanmu mun ɗauko su daga ɓangare wurare-wurare ne daban kuma cikin community, kuma suna tare da mutane. Har ni ma alhamdulillah za ga tun da na zo KASROMA mutane sun samu access to wayata. Mu mun sa dukkan wani wanda yake da irin wannan kishin ya zama wakilin KASROMA, wanda alhamdulillah kana ɗaya daga ciki. Akwai ran da kaga irin waɗannan, kuma muna tare da wani har ya yabe ka saboda aka yi sa'a kuma kira ɗaya kai mun na ɗauki waya. Alhamdulillah, kuma ka kawo koke kuma aka yi maganin shi, kuma mun ji daɗi matuƙa. Alhamdulillahi, sauran wurare da dama ma akwai mutanenmu, kuma akwai duk inda kaga police station akwai su 'yan patrol ɗin. Mun sanar da su kuma mun gaya musu cewa duk in sun ga irin wannan su ya kamata su shiga. Sannan akwai masu unguwanni da sauran mutane masu kula da wani abubuwa, da akwai lambobi na staff ɗinmu da ma lambobi na da sauran directors na wannan ma'aikata. Duk abin da aka hango, kamar misali bankan pole, za ga wani ya turi pole amma ya gudu, wanda a ƙa'ida kamata ya tsaya, in ba laifin shi ba ne muna iya gyarawa, laifin shi ne kuma ya gyara mana saboda gwamnati ta samu sauƙi, amma wani zai tura ya gudu. So za ga cewa police da civil defense suna ba da matuƙar goyon baya da muhimmanci irin wannan. Kuma mutane na gari cikin unguwa za ga wani da ya ga wannan zai je ya gaya ma police. So muna samun wannan kuma ana samun sauƙi ta wannan ɓangaren. So a daidai wannan junction ɗin ina fatan alkhairi da godiya ga mutanen da tun da na zo wurin nan suke kira na, ko su kira wani ma ba ni zai kira bai da namba ta, amma sai ya kula ya kira wani abokina ko wani ɗan uwana da ya sani, wanda ya san in ya kira ni yana da namba ta. So za ga an kira kuma ina responding ne, kuma nan take in kira wanda yake wurin. So muna samun ci gaba da kuma samun nasarori na taƙaita wannan vandalization ɗin ta wannan hanya. Assalamu alaikum warahmatullah.